Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Zafin Kishi kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. A kan hanya ya tsaya ya saya musu shawarma da kayan malaƙushe. Ya siya wa su Arfat a wurin wani siyar da abinci kafin ya nufi gida. Yarinyar ta daɗe tana bacci kafin a hankali ta fara ƙoƙarin motsawa. Wadda aka kawo domin kula da ita ta lura da yadda yatsun hannunta suke motsawa. Da sauri ta miƙe tana matsawa jikin gadon. Tari ta fara yi babu sassautawa. Sosai take tari kamar mai cuta asma. Ganin haka ya sa ta fita kiran doctor. Kusan a tattare suka shigo da doctor. Duba ta yi fara yi kafin ya yi mata allura ta koma bacci. A falo ya tadda su ita da yaran. Tana yi masa tilawar Islamiyya. Suna ganin shi yaran duk suka taso suna yi mai sannu da zuwa. Cikin farin ciki yake amsawa tare da tambayar sun yi sallah. Amsawa suka yi da eh kafin ya ba su tsarabar da ya kawo musu. Cike da murna suka yi godiya suna komawa wurin zaman su. Duk abin da suke akan idanun Zulaihat, amma bata tanka su ba. Tana faman aikin danna wayarta. Tana yi tana taunar cingam, ta sha kwalliya, ta yi ɗorin ture ka ga tsiwa. Ɗakin shi ya wuce don gabatar da sallah kafin ya koma asibitin. Sai bayan ya idar da sallah yana lazimi ta shigo ɗakin. A bakin gadon ta zauna har ya miƙe daga wurin jikin wardrobe ɗin ya matsa. Wasu ƙananan kaya masu taushi ya ɗauko, ya ɗauko wa toilet. Ya ɗauko. Toilet ya koma ya canza kayan shi, ya ƙara feshe jikin shi da turare mai sanyin ƙanshi. Wayoyin shi ya ɗauka yana ƙoƙarin fita. Ta yi saurin tare gaban shi tana huci. Haba dan Allah. Wai me ne maka, me kai mayar da ni ne? Tun shekaran jiya kake yi min fushi. Ka ƙi ka yi haƙuri akan abin da ya riga ya wuce. Tana tsare shi da idanuwanta. Sosai ta bashi dariya. Ita dai haka Allah yi ta da zafin kishi. Sai ta yi ta wulaƙanci, amma da ta ga dare yayi zai fita duk sai ta tayar da hankalinta. Dan kawar da kanshi yayi ya ce, "Ki bani hanya in wuce." "Wallahi ba zan matsa ba. Ka je gurin wannan 'yan iskan 'yan matan naka." Tana ƙara tare bakin hanyar. Cikin kaushin murya ya ce, "Sai na je inda za a bani abin da nake so. Tunda ke baki iyawa da ni," cewar ASC Habib yana ƙoƙarin ture ta. Rungume shi sai tana rushewa da kukan. Dole ta saka shi ya tsaya yana sauraron kukan nata. Duk da yana jin kukan nata har cikin ƙahon zuciyar shi, amma dole ya daure don ya nuna mata kuskurenta. A hankali ta fara rage sautin kukan nata har ta yi shiru, sai ajiyar zuciya da take faman saukewa. Ƙara rungume ta yi suka zauna a bakin gadon. A hankali ta fara bashi haƙuri, duk yana jin ta. Ya yi shiru bai tanka ta ba. Sai can ya ce, "Yanzu kin shirya bani haƙƙina ko na tafi inda za a shayar da ni farin ciki?" Yana ƙara laluban bayanta, ita kuwa kanta yana bisa ƙirjin shi. Da sauri ta rufe mai baki da tafin hannunta don ita duk duniya ta tsani ko a mafarki daga mijinta da wata, ballantana a zahiri, to za ta iya kashe ko ma wace ce. Tun da ya ji ta yi lamo to ya san abin da take tunani, don haka yi ƙoƙarin tashi ta ƙara riƙe shi. A can ƙasan maƙoshinta ta furta, "Na amince." Sosai ya ji daɗi a ran shi, don ko ba komai yau dai zai fanshi tsawon kwanakin da ta ɗauka tana gwara shi kamar wani ƙaramin yaro. Da haka dai ta lallaɓa shi har ya haƙura da batun fitar da zai yi. Bayan sun gabatar da sallar isha'i, abinci ta kawo musu suka ci, duk da haka yana faman shan ƙanshi, shi a dole fushi yake yi da ita. Ya ji daɗi a wannan ranar domin kuwa ya more kasancewa da yarda da komai ya faru, shi yasa ya ji ya gamsu sosai. Ya yi ta saka mata albarka, sai wurin ƙarfe 3 kafin suka kimtsa suka ƙara komawa bacci. Su ne ba su farka ba sai da aka fara tayar da ikamar sallah kafin shi ya fara motsa, sannan ita ma ta buɗe idonta, akan shi take kwance, shi sa bai tashi ba har sai da ta miƙe kafin shi ma ya nufi toilet da niyyar yin alwala. Ita ma ɗakinta ta wuce. Bayan ya idar da sallah wanka ya shiga, don so yake yi ya kammala shirin shi da wuri sai ya biya asibiti don ganin jikin yarinyar nan kafin ya wuce ofis. Zulaiha tunda ta idar da sallah ta leƙa ɗakin su Ahmed don ganin ko sun tashi, kamar yadda ta tsammata hakan ne kuwa, domin akan abin sallah ta riske su sun idar suna haddar Islamiyya, kasancewar an yi masu hutun boko. Suna ganin ta duk suka taso suna gaishe ta. Amsawa sai tana cewa yarinyar da take kula da yaran ta yi sauri ta yi masu wanka kafin ta ƙarasa girki don zuwa ta Hafiz. Cikin ladabi yarinyar ta amsa kafin ta juya zuwa kicin. Cikin ƙwarewa take haɗa musu kayan break. A cikin lokaci ƙalilan ta kammala suyar doya da ƙwai, sai ruwan zafi da ta haɗa don jiya da daddare ya riga da ya shigo da bread. Tana fitowa ta tadda yarinyar mai suna Kubra har ta kammala shirya su cikin uniforms kalan maroon da jikkunan su na littattafai. Ahmed ne ya gaba, sai Khadija tana bi mashi, sai ƙaramin su Arfat. Masha Allah sun yi kyau kasancewar sun ɗauko hasken Zulaihat. Abinci ta gabatar musu cikin wadatacciyar tarbiyya suka fara cin abincin. Bakin su ɗauke da basmillah. Ɗakinta ta wuce don kimtsa jikinta kafin mai gidan nata ya fito. Wata doguwar riga atamfa ta saka kalar black blue. Ɗinkin ya mata das a kasancewar jikinta daidai.
Wadaida ne. Ƙibar ta bata yi yawa ba, ɗaurin ɗan kwali ta yi irin wanda ake ce ma Aisha Tsamiya. Sosai ya yi mata kyau don Zulaihat mabuciyar tsafta ce. Shi ma ya ƙarasa shirin cikin uniform ɗin shi kalar na 'yan sanda, sosai suka haska shi, sai ƙanshin turare yake baza. Kusan a tare suka fito, yana rataye da jakar kayan shi, kayan aikin shi, sai wayoyin shi guda biyu da ya riƙe su a hannu. Cikin takunta mai bala'in ɗaukar hankalin shi ta nufi inda yake, shi ko sakato yana kallon ta yadda ta ƙara koma yarinya sharaf. Duk da daman ba wasu shekaru da ita ba, don ko lokacin da ya aure ta tana da shekara 19 ne, zuwa yanzu da suka yi yara uku ba za ta haura 27 ba. Hakan ya ba za ka gane ita ta haifi yaran ba. Bai san ta ƙaraso ba sai jiya tana hura mai iskar bakinta akan idon shi. A hankali ya rufe idon shi kanan ya buɗe sitar akan kyakkyawar fuskar ta. Hannun shi ta kama zuwa dining table don ta lura baya gajiya da kallonta. Kujera ta ja mai ya zauna, jakar shi ta ajiye kafin ta fara zuba masa abinci. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi yake duba. Ganin har ƙarfe 8 ta gota ya sa a hankali ya furta, "My wife, na kusa makara fa." Yana riƙe hannunta. "To sorry, yi haƙuri ka ci, ban so ka tafi ba ka ci abinci ba, kada yunwa ta hana ka yin aiki." Ta bashi amsa tana tura plate ɗin doya gaban shi. Cikin nutsuwa yake cin abincin, bai wani ci na kirki ba, ya ɗan kurɓuti kaɗan kafin ya miƙe yana goge bakin shi da tissue. Jakar shi ta ɗauka har bakin motar shi ta raka shi, ya shiga ta yi mai Allah ya kiyaye, har ya tarar da motar tana ɗaga mai hannu kafin ta koma cikin gidan don ci gaba da wasu ayyukan. Yana fita da rar asibiti ya nufa, lokacin da ya shiga tana bayi, yarinyar da ke kula da ita sun shiga tare tana brush. Bai wani daɗe a zaune ba suka fito, a bakin gadon ta zauna da ita kafin ta gaishe shi. Amsa yana kallon patient ɗin kafin ita ma cikin raunin murya ta ce, "Ina kwana?" Tana murza yatsun hannunta. "Lafiya lau, ko akwai inda yake maki ciwo ne?" ya tambaye ta yana kallon yadda ruwa ya jika mata gashin gaban goshinta. "Babu, na ji sauƙi. Na Allah ka mayar da ni gida yanzu, in ji tana ta nema na kuma na san sai ta duke ni." Sai hawaye shar-shar suna ta shatata ta cikin idonta. Sosai ta bashi tausayi, yarinya karama kamar wannan a ce tana ɗauke da hawan jini haka, ai abin akwai damuwa. Bai ce komai ba sai kayan da ya tsaya ya siyar mata akan hanya ya fito da su yana cewa, "Ga wannan, ku yi amfani da su kafin doctor ya yi discharging ɗinmu. Sai na mayar da ke gida ko?" Yana kallon yadda hawaye ke fitowa daga idonta. Ita ma bata amsa ba illa faman hawaye da take yi. Fita yana ƙoƙarin kiran wayar wannan saurayin da ya anshi wayar shi jiya. A bayan sun gaisa yake sanar da yaron idan baya komai ya ɗan leƙo asibiti don shi zai je gurin aiki, zuwa da yamma zai zo su mayar da ita gida. Da to ya amsa tare da yi mai godiya kafin suka katse wayar. Da haka ya wuce ofis ɗinsu da ke kan titin Kabala. Tun kafin ya yi fakin constable suka fara kwasar gaisuwa har zuwa ciki, sai yaron shi da ke ɗauke da jakar shi yana take mai baya har cikin ofis ɗin shi kafin ya fara gabatar da aikin shi cikin ƙwarewa da sanin makamar aikin. Zulaihat kuwa girkin rana ta ɗora saboda tana so direba ya kai masu Arfat Islamiyya don sai ƙarfe 6 ake taso su. Bayan ta idar wanka ta ƙara yi tare da ɗaukar wani sabon wankan don ta san mai gidan nata yana hanyar dawowa. Shi kuwa ASP Hafiz daga ofis ɗin shi asibitin ya koma. A can ya tarar da wannan saurayi bayan sun gama komai na aikin na dokokin aiki asibiti aka yi discharging ɗin nasu. Dukan suka nufi gidan su yarinyar ta wurin inda ya kaɗe ta suka nufa tana yi masu kwatance har suka ƙaraso ƙofar gidan. Wani ɗan madaidaicin gida ne, baya da girma amma ba laifi, daidai zaman mutum ɗaya da matar shi. Sauka suka yi suka tsaya a jikin motar sai ita ta fara shiga. A bakin famfo ta da Innajo tana wanke kwanuka. A hankali ta yi sallama tana bin bango saboda duk a tsorace take. Innajo da ta jiyo baya waigowa ta yi tana amsawa. "Amin wa alaikas salam, wace?" Sauran kalaman bakinta ne suka makale ganin Habiba kamar a mafarki. Cikin kiɗima tana nuna ta da yatsa ta fara cewa, "Yanzu Habiba sai ya kika ga damar dawowa daga yawon naki, daga na aike kika tafi. Babanki yana ta faman yi min ruwan masifa." Ita dai yarinyar da aka kira da Habiba ta bata tanka ba, sai da ɗakin da take kwana ta wuce tana share hawayen fuskarta. A waje ganin shirin yayi yawa yasa ASP ya ce wa Lado ya leƙa ya ga ko lafiya. Yana kwaɗa sallama Innajo bata ji ba, tana ta masifa. Sai can ya ankare da ta ankare da sallamar da ake bugawa a bakin zauren gidan. Leƙawa tai tana mitar wane ne. "Mu ne waɗanda muka kawo Habiba yanzu, shine baƙon ya ce yana son ganin mai gidan," cewar Lado. Haɓar zaninta ta gyara kafin ta ce, "To to to, ai mai gidan baya nan, sai ni kaɗai a gidan ko?" Tana kallon Lado da yake mazurai. "To ki leƙo daga nan zaure dai ku yi magana da shi." Yana juyawa don sanar da ASP. A tare suka dawo zauren.
Bayan sun gaisa da Innaja sannan suka yi mata bayanin abin da ya faru da cewar shi ne ya kaɗe ta bai gani ba, amma a haƙuri kuɗi ya bata da sauran kayan abincin da suka rage a asibiti. Ya yi mata godiya yana cewa idan babanta ya dawo a sanar da shi, a sanar mai shi ma kuma insha Allah zuwa jibi zai dawo don ƙara duba ta. Da haka suka rabu tana ta godiya. Shi ma Lado har ƙofar gida ya sauke shi ya yi mai ihsani kafin ya juya kan motar shi ya nufi gidan nashi. Ita ko Innaja sai faɗa ya koma ciki ganin irin wannan kuɗi haka ta yi ta washe baki. A wannan lokacin Zulaihat ta ƙara shiryawa don tarbar mai gidan nata, tana jin ƙarar motar shi ta fita da saurin bakin ƙofar falon. Wasu riga da wando ne ta saka masu kyau. Sun kama jikinta das, rigar 'yar ƙarama ce da kaɗan ta kawo ƙugunta. Daga gaban rigar kuwa ana hango ƙirjinta da ya cika maƙil da na shanu. Tun daga nesa yake hango ta har ya ƙaraso yana kallon ta. Rungume shi tana yi mai sannu da zuwa cikin bedroom ɗin shi suka wuce. Ruwan wanka ta haɗa mai ta rage mai uniform ɗin kafin ya nufi toilet yana ta murmushi. A bayan ya fito ta zaɓa mai ƙananan kayan na shan iska ya saka, ta fesa mai turare. Abinci ta kawo mai ya ci sosai saboda ya ji daɗin irin tarbar da ta yi mai. Bayan ta kwashe kwanukan ta mayar suka zauna suna ɗan taɓa hira. Daman ya yi sallah tun a.